Kun gane? Shine zai buɗe ƙwaƙwalwanka, sai ka ga kayi haddan Bakara ma belle wani sura, nan da nan zaka ji shi war ka gangara. Allah ya muku albarka. Kuma haddan Ƙur'ani yana ratayuwa ne da mutum ya zama yana kiyaye kaba'irai, ya kiyaye kaba'irai, ya kiyaye ƙarya, ya kiyaye zagi, ya kiyaye abubuwan da dai babu kyau, ya kiyaye. To Ƙur'ani yana zaunawa a kansa. Kuma Ƙur'ani ko ka haddace shi, amma dole sai kana tilawar shi. In baka tilawar shi zai zube. In ya zube kuma za a kama ka daga cikin laifin waɗanda aka ba su ilimin Alƙur'ani ba su amfani, ba su yi kiyaye shi sun tsare Ƙur'anin ba. Zai tambaye ka ranar lahira. Zai zama wato akwai haɗari tattare da ɗan adam. To abin da yake faruwa shine wato Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa alam tara anna Allah sakkara lakum ma fil ardi. Ba ku ga Ubangiji shine ya hore muku abin da ke cikin ƙasa ba, da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. Abin da ke cikin ƙasa har ka mutu ba za ka gane abin da yake cikin ƙasa duka ba, sai dai ka gane iya ka kwankwaɗi ilimin da za ka kwankwaɗa na daga ilimin ƙasa ka bar saura. Amma ko yaushe akwai ilimi. Ina fata an gane. Walfulka, Allah ya ce da jirgi, tajari tana gudana, fil bahri, cikin teku. Waɗannan tekuna da suke duniya suna da yawa. Muna da wanda muka sani mu mutanen Najeriya, akwai teku a jelatta na Atlantic Ocean. Atlantic Ocean ta gargada wato daga America ta gargado har Najeriya har Ghana, ta tafi dai ta yi jela ta tafi. Akwai Indian Ocean. Wannan Indian Ocean teku ɗin duka ruwa ne na Ubangiji. Da Atlantic Ocean da Indian Ocean, ɗalibai, duka Allah ne ya yi shi. Ko da an sa musu suna, suna ne aka saka musu. Kun gane? Allah ya kira teku teku ne. Ina fata an gane. Saboda haka to Indian Ocean da Pacific Ocean da Arabian Gulf da Chinese Gulf, duk a ocean, duka waɗannan teku ne, duka Ubangiji ne ya yi. Kun gane ko? Da Baharul Ahmar da Baharul Kazzam, kun gane ko? Da Majama'ul Baharaini, inda Annabi Musa suka haɗu da Khadir. Majama'ul Baharaini shi yana can wajejen Egypt can, yana can. Kun ga wanda ya fara samun fasahan a jawo teku, a jawo ruwa ya zo gari, shine Fir'auna. A tarihi masu rubutu a zamani mai nisa, Fir'auna ya fara yi, don hali ya yi alfahari da jan ruwan da ya yi na teku, da ya jawo ruwan ya sa shi ya zama Nil. Nil, kun gane ko? Yana nan a cikin Misira. Nil yana nan a Sudan. Nil. To da wannan ma mutane tun daga lokacin da Fir'auna ya haka, sai ya zama duk wanda yake da kuɗi shine zai iya sayan gida kusa da irin wannan kogi da aka jawo shi cikin gari. To sai masu attajirai, saboda in ba attajiri ba ne ai ba za ka iya yin gini kusa da bakin ruwa ba, zai zaizaye gidanka ya sullube, ma'ana sai ka ji gaba ta rana kana cikin ruwa. Amma su suna da kuɗi da za su iya sayan rodi 16 mm, 10 mm, 12 mm, ko manya-manyan rodi-rodi a yi kankare. Ba ku ga inda suke tare ake yin gaba a bakin teku saboda jirgi in za ta yi parking, saboda tana zuwa da ruwa, ƙarfin ruwa, ruwan har sai ya yi nemi kamar ya fito waje, sai ya yi daki bakin gaba. Ba kwa mu'amala da teku ne, bari in dan rage. To Allah yana magana cewa a gaya muku wannan jirgin ruwa da yake tafiya a ruwan, Allah ya ce ni ne nake kame jirgin ruwan. Idan ba da izinin Allah ba, ba za ta yi tafiya ba. Kun gane ko? Da izinin Allah. A cikin ruwan teku ba ka iya sanin wannan. Idan Allah ya ga dama sai ya kame ruwan. Idan ya kame ruwan, in ya kame iska da yake kan ruwan, to jirage da suke tafiya, manyan jiragen nan ba za su yi tafiya ba, ba za su ji daɗin tafiya ba. Dole sai iskan Allah yana ba su iska daidai irin wanda za su yi tafiya, kuma suna sanin gefen da za su bi. Kuma kun ga waɗannan dutsuna, mountain, wanda scientists, ba mun yi karatu a shekaran baya ba, akwai ɗabaki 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 ba, kamar inda scientists suka ce Akwai abun nan nine planets, ba haka ba? Har muka irga muka ce mu akwai eight. Mu muna ina ne? Eh, muna eight ko? Akwai Jupiter, akwai menene? Muna irga shi ai. Eh.